Sai a sani sulhu a abu uku ake. Ana sulhu a auratayya, ana sulhu a dukiya, ana sulhu a jini. To in aka zo na auratayyar, ana iya fara jin ta bakin mijin, ya farfaɗi abin da yake ya farfaɗa, ya faɗa kaza kaza a ji. To in aka jijji, ana kuma iya bashi cewa wannan duk an ji abin da aka faɗa, sai kuma a yi masa ƙarya. Sai tana nan duk ta damu da wannan abin kaza kaza, duk ta karaya. Da afuwa kai mata akan wannan saboda ba ta taurin kai ba, sai ya laƙwas. Ita ma sai a je ta gama faɗan nata, sai a ce a'a, yana can yana ta dana sani, ko abinci ma baya iya ci saboda damuwa, ya haƙuri ki yafe masa. To in an yi wannan, in ta haƙura shi ya haƙura, shi kenan sai a daidaita abu. To ko da haɗa su kai guri ɗaya shi kenan, faɗa su sai juna afuwa ne, shi kenan an gama. Amma fiye sai an gano. Ko wani sulhu da na taɓa yi, na yi na yi na yi, aka yi ta kaiwa da koma, sai na ce wai ke me ya dame ki ne? Sai ta ce muna hira ran nan haka kurin, wai sai ce da ni tsohuwa. A ce a a a, ai sai ya nemo ruwa ya kurkar bakinsa, ai ma ka ɗauka ka aikata tabka tabka ba dai. Sai ce wallahi ai kaza kaza, ni ba nufi na ba kenan. Na ce kin ji ba, a ce ba nufinsa ba kenan. Ina zai wannan ɗanyen aiki? Ya ce ni zan yi wannan ka to ban san lokacin da ya subal da baka ba. Ya ce shi kenan magana ta wuce. Hakan shi kenan aka yi haka. Akwai wadda ita kuma ji ta yi an bugo wa mai gidan waya, sai ta ɗauka, sai ta ji murya mace, sai ta ajiye, ashe har ta haddace wayar. Kawai sai ta tafi gida. Ta tafi gida, aka yi ta hayaniya, aka ji ce ai shi ne yake sauraron waɗansu, waya ce na gani yake da waɗansu mata. Ce wace waya ce? Ta ce gata ma. Ta ce to ɗauki ki buga, duk ga iyayen. Ashe ƙanwarsa ce take karatu a waje, kuma mutuniyar ta ce sosai. Wani kuɗi za a biya, ta bugo ta gaya masa a tura mata. Tana ji ta fasata, tana buga ce wacan ta ɗauka, an tuwance kwana biyu kuma aka gaisa. To kun san me ta ce? Duk da haka ba zan koma ba. Ya ce to ai, ya ce Allah ba da haƙuri. Na ce a ba ta haƙuri, ai Allah huci zuciyarki, an san ba a muke daidai ba, amma ta wuri ki haƙura, sannan ta haƙura. Eh, Allah huci zuciyarki. Amma a ce ta yi tabarmar kunya baka isa ka faɗa ba. Eh, Allah ba ki haƙuri, a ba ki haƙuri, aka lallaɓa ta, sannan sai ta huce. To haka ake, mai sulhu baya ta da kara, wanda zai sulhunta dai sai ya ƙoƙarin tattaushe kowane ɓangare, kuma Allah ya ga zuciyarsa, to in Allah da sai abun ya tafi. Kuma abin da ya ja wannan din sai a ce to kar a yadda a sake irinsa. Shikenan. Salamu alaikum.
Za ku iya Facebook, Instagram, Twitter da sauransu duk a Himma TV.